Bismillahirrahmanirrahim. Nazneen, babi na 45. Kamar wacce ta watsa mishi wuta ya miƙe zumbur. Allah ya mun tsari. Ke dama kin buƙaci zama a wurina ne a kan yarinyar da kana ganin ta ka ga matattarar aljanu. Ai ko ita ce bishiyar kuka ko tsamiya ina hango ta a matsayin Mrs. Katagum. Ya manta da yanayin jikinta ne. Bai san lokacin da ya wani fisgo ta ya cakume ta ba. Kika kuma haɗa ni da ita sai na ɓata miki rai, na rantse da Allah. A kan mai ya sa ka tsane ta? Ba ka taɓa zama da ita ba balle ka ce ta yi maka wani abu. Na gaya miki ki ƙyale ni da maganar nan ko? Ko na sassaɓa miki? Ke tashi na mai da ke gidanku. Shi ya sa tun da ka kawo ni kake kallo na kamar hoto. Na zata da ka ce na biyo ka za ka buƙaci haƙƙinka ne. Saif, na san ba ni da komai da zai baka sha'awa yanzu, shi ya sa nake son ka yi ƙoƙarin neman yarinyar. Za ta girma a hankali kuma za ka more ƙuruciyarta. Zuba mata idanu ya yi yana kallon cikin idanuwanta. Mai yasa kike tunanin ba na sha'awarki? Kin san yadda na danne damuwata a kan jinyarki? Amma ki duba ki ga ta ya zan gwada rashin imanina a kanki. Ki daina kawo wasu maganganun da zai ɓata alaƙarmu. Hannunta duka biyu ta zuba a wuyan shi tana kallon yacce yake ƙoƙarin fahimtar da ita gaskiya. Kanshi ta janyo daidai fuskarta. Ka cire imanin nan, ni ma 'yar adam ce, ka bani haƙƙina. Ina buƙatar jikinka. Ban sani ba ko shi ne last moment ɗina da kai. Rufe mata baki ya yi da nashi, daga nan ya shiga taɓa ƙasusuwanta wanda shi a kan shi ba ya jin komai, sai kawai ƙashi da fata ya lulluɓe su. Baki ɗaya ba ya jin wani buƙata a kanta, amma goge mata tunanin dama ba son ta yake ba. Haka ya yi ta bibiyarta har zuwa lokacin da ya isa birnin tarayya. A nan ne baki ɗaya tunanin shi ya tsaya cak. Dama haka abin yake, daga waje sai a hankali, daga cikin kuma zance ya ƙare. Mantawa ya yi da wani ya lallaɓa ta, ya shiga aikin lada. Ita kanta ta san ta yi kewar shi, don haka ta haɗiye komai ta bar shi ya yi yacce yake so da ita. Sun rufe tare da ɗaukar darasin rayuwa a junansu, kafin ya ƙyale ta yana shafa bayanta. Sannu 'yar aljanna. Komawa jikin shi ta yi tana sauke ajiyar zuciya. Ya Sayyadi. Na'am, na gode sosai. A kan me? Godiyar da ni ya dace na yi miki shi. Ni dai ya dace na yi maka ba kai ka yi min ba. Ya Sayyadi, ban yi tsammanin za ka zo ba sai ga shi ka zo. Ban kawo daga magana a kan haƙƙina za ka ba ni ba sai ga shi ka yi min. Ya Sayyadi, saura abu ɗaya za ka yi min. Me kike so na yi miki? Ya tambaye ta yana riƙe da hannunta. Faɗa min buƙatarki. Ya Sayyadi, ka auri yarinyar nan don Allah. Shi ne last wish ɗina. Ƙura mata idanu ya yi ya ce mata, kina son mu yi faɗa ne? Ok, ka shirya ni ka maida ni gida. Babu inda za ki. Ya Sayyadi, ka taimaka min na mutu a ɗakina. Ina son na mutu a gaban iyayena, don Allah ka gyara min jikina. Tashi ya yi ya ɗauke ta zuwa banɗaki ya mata wanka. Sannan ya yi ya fito da ita ya saka mata kaya, shi ma ya shirya ya fito ɗauke da ita. Har wurin motar shi ya nufi gidansu da ita. Yacce yake danna hon ya sa aka buɗe mishi gate ɗin. Ya shige da motar a guje. Wurin ƙarfe 10:40. Fitowa ya yi ya ɗauke ta suka shiga cikin gidan. Jin ƙarar buɗe ƙofar ya sa babanta shi ma ya fito. A falo suka haɗu. Mai ya same ta? Kwantar da ita ya yi a kujerar falon. Miƙa wa babanta hannu ta yi daidai fitowar mamanta. Cewa na yi ya dawo da ni tunda ba zai iya min alfarmar da nake buƙata daga gare shi ba. Riƙe hannunta babanta ya yi cikin damuwa. Baba, tun da nake da Saif bai taɓa zalunta ta ba. Asali ma ya bani duk wani farin cikin da na buƙata. Baba, Saif mutumin kirki ne da ya ƙaunace ni da larurata. Bai guje ni ba, har yau yana tare da ni. Baba, na so da na yi nisan kwana to da na roƙi Allah ya bani haihuwa da shi. Baba, samun mutum irin Saif sai an dage. Baba, don Allah ina da ƙaramar alfarmar da nake buƙata ya yi min. Rufe mata baki ya yi yana girgiza kai. Ki bar wannan al'amarin a tsakaninmu don Allah. Cizon hannun shi ta yi amma ya ƙi cire hannun shi. Ture hannun ta yi da ƙarfin tsiya tana faɗin, don Allah ka nema mishi auren wata yarinya da muka je gaishe ta a Egypt. Shi ya san baban yarinyar domin abban shi ne ya tura mu. Baba, don Allah na baka amanar haka, kai da abban shi ku nema mishi aurenta. Ta faɗa tana dariya ta ce mishi, yanzu mai da ni ɗakina sai ka yi tafiyarka. Bai yi fushi ba ya ɗauke ta, hawaye na zuba daga idanuwan shi. Ya Sayyadi, kuka kake? Ina son ki ne kuma ga shi ƙaddara ta mana iyaka ta jinya. Hannunta biyu a saƙale a wuyan shi ta ce mishi, ina fatan ko a gidan aljanna na tashi a gefenka. Wani abu babanta yake ji, domin tausayin su. Idanuwan shi akan Saif ɗin da yake ɗauke da ita amma kuma ya tsaya cak.
Bai ƙara gaba ba yana tsaye a hanyar da zai kai shi ɗakinta. Ya Sayyadi, tsaya kada ka motsa don Allah kada ka ajiye ni. Ta faɗa hawaye na zubo mata. A hankali ya ga bakinta yana motsi. Wani irin jan numfashi ta yi kamar za ta faɗo daga hannun shi. Yana tsaye take girgiza a hannun shi. Zubewa ya yi a kan gwiwar shi. A hankali yana kallon ta. Bakin shi ya kasa furta komai. Da sauri babanta ya iso ya dafa kafaɗar shi ya shiga karanto kalmar shahada. Da ƙarfi ta amshe ita ma suka shiga yi tare. Sai lokacin hankalin Saif ya dawo jikin shi. Ya shiga karantawa. Kusan dukkaninsu a tare suke karantawa har da mamanta. Can muryar ta yi ƙasa-ƙasa. Kafin can suka ji tana sauke ajiyar zuciya. Bayan ta sassauta riƙon da ta yi wa Saifullahi. A hankali jikinta ya sake kanta ya koma kamar tana barci. Hannunta ya koma ta tafi alamar babu ita. Wasu tagwayen hawaye yake zubo mishi. A hannun shi ta rasu. Yau ya ga mutuwa ido da ido. Yau ya ga yacce rayuwar ɗan adam yake fita a jikin shi. Zaman dirshan mamanta ta yi kafin ta ce Allah sarki. Shi kenan ta tafi ta roƙi Allah ya sa ta mutu a hannun mijinta. Yana ɗauke da ita. Ta gaji da kwanciyar da take. Ta gaji da zaman da ake jingina ta. Ta roƙi Allah ya cika mata burinta. Unaisa, Allah ya jarabce ki da jinya bai ba ki haihuwa ba. Sai ga shi ya cika miki dukkanin burinki. Ya Allah ka gafarta wa Unaisatu. Amsar ta baban yayi ya riƙo hannun shi ya kai shi kan kujerar falon ya zaunar da shi. Mu ma abin da muke jira kenan, kada haka ya sa ka sauka daga tafarkin Allah. Mutuwa aya ce. Kafin wani lokaci an sanar da mutuwar har a gidajen rediyo da talabijin. Kasancewar babanta yana cikin manyan ƙusan gwamnati. A daren suka kira wasu daga cikin danginsu aka yi mata wanka, aka gyara ta. Dama tun da ta dawo jinyar ta saka aka saya mata Jaushi Kabir likafaninta da komai da komai, haka aka yi mata sutura. Sannan aka kira Saif ya zauna da ita. Haka ya zauna a ɗakin tare da zuba mata idanu tun 12 har aka kira sallar asuba. Sannan ya tashi mamanta ta dawo ɗakin da ƙannenta su zauna, shi kuma ya tafi masallaci. Sai bayan an yi sanarwar rasuwar suna fitowa ya dawo motar shi ya kira Nasibu ya gaya mishi. Sannan ya kira Gimbiya ya gaya mata. Ta masifar razana. Wasuba da Gimbi ta kira ta gaya mata cewa Saifullahi zai zo Najeriya duba jikin Unaisa. Haka ya ba ta haushi ta ce mata har yau bai cire ranshi a jikin waccan gawar ba ne? Bai cire ba ai wannan karon kamar ya haɗu da 'yar jaraba. Duk abin da ta ce mishi shi kenan ya amince. Mama kada ki ga kuɗin da yake tura mata. Ni a nan na yi mishi magana sai ya hau kaina da bala'i. Yanzu ma son yana zuwa za su tatse shi ne, amma da na yi magana wallahi zai hau kaina. Ƙyale su zan gama da ita kowa ya huta. Gara haka. Bayan sun gama wayar ne ta shiga cikin ɗakin maitarta. Ta nufi inda ta kama kurwar Unaisa domin ba ƙaramin aiki ta yi a kanta ba. Har dai ta tura aljanu suka ɗauko mata kurwar. Ta ɗauki ƙatuwar adda ta shiga sare kurwar, wanda siffar shi sak da kura. Haka ta yi ta saran shi har sai da ta mutu. A hankali ta kai hannu ta lashe jinin ta saka a bakinta. Wani irin garɗi da ya kama kan harshenta ta ce ashe haka jinin. Riƙe wuyanta ta yi sakamakon shaƙar da aka yi mata. Aka shiga buga kanta da bango ana maka ta da ƙasa. Aka watsa ta can a some. Buɗe idanu ta yi a wani guri. Baƙin duhu ta hango a cikin haske. Lalle kin yi kuskure. Daga yau ba ki ba hutu ba ki ba farin ciki. Za ki so ki mutu amma ba za ki mutu ba. Domin azabar da za ki gani sai kin roƙi mutuwa. Amma ina kina raye. Daga yau za ki fara ganin ɓacin rayuwa. Daga haka duhun ya taho da gudu zai nufe ta. Buɗe ido ta yi ta ganta kwance gaban gawar kurwar. So take ta tuna abin da ya faru. Amma ina ta manta. Don haka ta shiga kasafta naman tana turawa tukunyar maitarsu. Sannan ta miƙe tana miƙa. Domin haka kawai take jin kamar jikinta ya yi tsami. Da ƙyar ta ɗaga ƙafarta zuwa asalin ɗakinta. Ta kwanta ta yi masifar gajiya domin jikinta ciwo yake mata. Gimbi, tun kafin Saif ya gaya mata mutuwar wani razanannen mafarki take, wai ga Kaulat da Amna tare da Unaisa suna ɗaure cikin jini gabansu Anisha ce tana ɗaukar wani abu tana ci. A hankali ta isa wurin. Dafa kafaɗar yarinyar ta ta ji an shaƙe wuyanta tare da kifa ta cikin jini. Ƙoƙarin ta ƙwaci kanta take amma ina, sai da ta sha jinin nan ta ƙoshi kafin aka wulla ta can. Ta yi ta yi ta tashi amma ta kasa. Don haka tana kwance sai ga su Unaisa suna takowa kamar wasu zombies. Wurinta suke son zuwa, amma ina ta kasa gudu. Tana son ta yi ihun amma babu baki.
Sai da suka kusan isa wurinta har sun kai mata cafka ta buɗe idanuwanta, ganinta ta yi a kan gadonta, daidai wayarta yana ƙara. Ɗauka ta yi jikinta kamar an saka mata mazari don rawa yake. A hankali ta ɗauki wayar. Allah ya yi wa Unaisatu rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Daren jiya, anjima za a yi jana'izarta. Ayya Allah sarki, jinya ya ƙare. Allah ya ji ƙanta da rahama, insha Allah zan taho. Tana jin ya kashe wayar wani irin ihu ta saka. Lokacinta na zuwa Najeriya ya zo, ta gaji. Ƙarfe 10 na safe aka yi jana'izar Unaisa. Abin tausayi, idan ka ga Saif sai ya baka tausayi. Haka Alhaji Mansur Katagum da Hashim suke riƙe da shi. Ita ce ta san yacce aka saka ta a kabarinta. Sauran sai dai a kai shi ya ga kabarinsu, ya yi kuka mai yawan gaske. Ya yi kuka na tausayin wahalar da ta sha. Ya yi kuka na soyayyar gaskiyar da ya samu daga gare ta. Ya yi kuka na sanin daga kanta ba zai kuma samun wacce za ta kula da shi ba, domin kuwa ta so shi, ta so duk abin da yake so. Komai ya ce mata to ne a tsakaninsu, ba ta mishi musu. Shi ya san kafin ya samu mace irinta har abada. Kuka yake yana ƙarawa, kukan tausayin kanshi da kanshi yake, kukan da ba zai amfane shi da komai ba. A wannan karon, sai da aka yi ta haɗawa Saif da roƙon Allah, domin lamarin shi ya matuƙar ba wa kowa tsoro. Sati 2 kenan da rasuwar amma baya mm baya mm. Shiru kawai yana bin kowa da idanu. Don dole aka dawo da shi Azare domin kuwa bai fahimtar komai sai idanu. Allah ya taimaka wannan karon ma Nasib yana tare da shi. Sun zo da Gimbi wacce take Bauchi, wurin mamanta. Saif ya shiga tashin hankali babu iyaka. A lokacin gani yake kamar duk duniya babu wanda aka yi wa mutuwa kamar shi, haka ya sa shi komawa baya. Da taimakon Nasib da nasihar da yake mishi ya sa shi dawowa daidai, amma ba wai don yana fahimtar komai ba ne. Haka ya kwashe fiye da wata 2 babu wani ci gaba. Ƙarshe suka wuce da shi Abuja, domin lokacin zaɓe ya ƙarato. Haka ya sa suka koma suka bar Gimbi a Bauchi da take fama da Wasibe a cikin tashin hankali. Babu wanda ya san goben waɗannan bayan Allah sai Allah da kanshi ya san mai gobe za ta haifar musu. An yi zaɓe lafiya kuma Alhaji Adamu su suka yi nasara. Cikin hukuncin Allah duniya ta tabbatar su ne da nasara. Farin ciki da taya murna babu inda ba a zuwa. Nazanin ta so zuwa amma ya ƙi kula ta, kamar ta yi ƙaramin hauka. Dama ta gama rashin lafiya a kan mutuwar Unaisatu, sai da ta yi jinyar sati 2 wanda ya haifar da ƙarfi da yaji ta daina kula kowa, musamman da suke zolayar ta 'yar Fafa ya hana ta zuwa taya shi murna. Gidan Alhaji Badar Jarmai, ƙaramar walima aka yi a gidan. A nan Alhaji Mansur Katagum yake taya Alhaji Adamu murna ya ce mishi, wallahi lamarin kamar a mafarki. Alhamdulillah masha Allah, alhamdulillah, mun ƙara godiya ga Ubangiji. Aka yi ta murna ana runguma juna. A nan ne Alhaji Kasim ya iso ya kalle shi, sannan ya miƙa wa Alhaji Adamu hannu. Zuciyar shi da ya miƙa mishi shi ma fatan alkhairi. Sai na ji wani labari a ƙurarren lokaci. Ashe kana da yarinyar da aka haifa babu aure. Kana killacewa da ita a London, ya za ka ji labarin idan na ce maka na san komai akan shige da ficenta? Sai ka yi ƙoƙarin dakatar da ni a kanta ko kuma a kan wacce ka killace daga fita yawon dare. Jikin shi ya yi matuƙar sanyi domin bai taɓa kawowa Alhaji Kasim yana shige mishi hanci haka da ƙudundune ba. A hankali ya ce mishi, me kake so? Ya tambaye shi, don shi mutum ne da baya son fitina. Kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Mai yasa sai shi? Saboda haka ne zai cika min ƙudurina. Ya faɗa yana dariyar rainin hankali. Shiru ya sannan ya ce mishi, na fahimci matsalarka, kujerar nan dai ita ce matsalarka. Abu ɗaya zan gaya maka, wannan abun da za ka yi ko? To kuskure ne babba. Ita ta London ɗin nan. Ya taka har gaban shi sosai ya ce mishi, ita wancan guguwar sauyi ce. Idan ka sake kai ido biyu da ita ba za ka ƙara yarda ka yi arangama da ita ba. Ba shawara nake baka ba a matsayin uban da yake kare 'yar shi. Barazanarka ba zai bani tsoro ba. Idan na yi ido biyu da ita ai ba zan mata komai ba. Zan tabbatar wa duniya ta san kana da haramtacciyar 'ya a tare da kai ne. Me zan mata? Kawai zan so na ganta shi ya sa nake bibiyar ta. A wannan lokacin gaskiya Alhaji Adamu ya rasa mafita. Don haka ya yi shiru yana kallon Alhaji Kasim kafin ya sake murmushi ya ce mishi, madalla, ka yi ƙoƙarin gano haka, kuma ka yi ƙoƙarin gaya wa duniya ina da haramtacciyar 'ya. Ni ba zan fito da aikin asharka ba.
Amma na san kai da kanka za ka tona wa kanka asiri. Daga haka ya juya ya bar shi wurin a tsaye. Ta ya Alhaji Adamu ya san ina da wani mugun aiki, bayan ba shiga harkar mutane nake ba? To masu saurare,